Masu kallon mu, wannan da kuke gani shine wanda ake kira da Alin Bata Isarka, wato shahararren ɗan damben gargajiyan nan na ƙasa. Gashi nan Allah ya haɗa mu da shi, yanzu za ku ji magana daga bakinsa. Malam Ali, farko muna so ka yi gabatar da kanka.
Ni sunana Ɗan Alin Bata Isarka.
Asalin suna fa?
Eh, sunana Aliyu.
So Malam Aliyu, gashi kana ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya sanya suka shiga wannan gasa ta zunzurutun kuɗi ₦500,000 da aka sanya a nan jihar Katsina. Wane irin tunani kake da shi, ko kuma ya kake ganin wannan wasan zai kasance?
Ai ka san shi wasa yadda yake. Shi kaman game ne, ba abin da ba zai iya faruwa ba. Kana naka ne, Allah na nashi, ko ba gaskiya ba?
Na'am.
So gashi za a yi wannan wasa, za a fara shi gobe tsakaninka da Shagon Audun Tunga. Ya kake ganin wannan wasa, wanda kuma kowa ya san abokin dambenka ne?
Gaskiya ne. Wannan wasa ina dai mai 'yan kallo, ina musu fatan alkhairi ko su taya mu da addu'a wannan wasa, Allah ya ba mai rabo sa'a kuma.
To ka san da kai magana 'yan kallo, 'yan kallo sukan yi tunanin cewa in kuna dambe da mutum abokin gabanka ne, in kun haɗu ko magana ba ma ka mashi. So ya wani irin fahimtarwa za ka yi ma 'yan kallo game da tsakanin ku ku madambata?
Eh, ai shi wannan kaman mun ɗauke shi sana'a ne, ko ba haka ba? Don a cikin shi muke komai. Duk wani abubuwa na gaban ka za ka yi, har kai ma iyayenka ma. Ka gani, ba maganan gaba. In babu su ba, in ba su ba za mu yi ba. Kuma in ba mu mu ba za su yi ba.
So tsakanin ku uku wadda aka sanya ma wannan kuɗi na 500,000, Shagon Audun Tunga, Baƙin Bahago da kuma kai Alin Bata Isarka. Wa kake ganin zai iya cinye wannan kuɗin?
To, komai na Allah ne gaskiya, ban iya ce ma ga wanda zai iya ci wannan, sai dai kawai dai Allah ba mai rabo sa'a.
Amin, amin.
To mun gode, Malam Ali. To masu kallon mu, kun.